To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu saurare na kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, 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 jama'a, lokaci ya kai. Muna tare da Sheikh Malam Dahir Umar Suleiman Bauchi, wanda ya ɗauko karatu matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin su 'yan Shi'a, halka ta biyu. Wannan ta'aliki da nake so in ina son kowane karatu in malam ya zo zai karatu in ta maimaita wannan ta'aliki. Amma kamin mu je mu ji wannan ta'aliki mu dawo, bari in yi mu je mu ji yabo na da muke sakawa, kamin mu dawo shi mu yi ta'alikin insha Allah.
Kai maka bai'ata, Maula ya Imam Ali, na ce maka sa'a dai.
Ina masu kira a gini, ni dan Shi'a ne, akan Sayyidina Ali ku ce mini began ne, a zage da aibata ni kan alsa'a ne, ko zan mutu kan Sayyidi Ali to shi ke na.
Amirul Mu'minin lai maka bai'ata, Maula ya Imam Ali, na ce maka sa'a dai.
Alhamdulillah, a yau na jaddada bai'ata, Imamu Ali, igiyar ka yau na da maketa, ka yarda da ni da'iman Imamu, ka shelanta, kana tare da ni Imamu, to ai shi ke na.
Amirul Mu'minin lai maka bai'ata, Maula ya Imam Ali, na ce maka sa'a dai.
Tawakkal shara da'iman na gaida ku, a ƙaunar alul kisa isan ba kwa shakku. Imamu Ali ku riƙe, ina matuƙar son ku, ku je ka gaba ɗaya ina kiran muku sa'a ne.
Amirul Mu'minin lai maka bai'ata, Maula ya Imam Ali, na ce maka sa'a dai.
Salati Allah ka ƙara yi kai ninka ga Maulana shugaba jeren kyawawa. Habibu zati ya so ka shine dacewa, a so ka bi ka hakika wannan tilas ne.
Amirul Mu'minin.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To jama'a, mun sake dawowa, muna tare da Shak Malam Dahir Umar Suleiman, ƙasar Bauchi, wanda zai ci gaba da karatunsa wai matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, halka ta biyu. Yau muna da 20 ga watan June 2023, a ƙarfe 9:30 agogo na Najeriya, ƙarfe 4:30 agogo na New York, 8:30 agogo na Ghana. Wanda malam zai ci gaba da karatunsa, halkansa ta biyu kenan. Wani kana gefe, wala Allah yau zaka bibi wannan karatu, zaka yi mamaki me yasa aka ba wannan topic cewa matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin Shi'a, me ya faru? Shin abin da ya faru ne kwanan nan a maganan tauhidi da ya tashi, shi kaga wani yana iya sake baki ko kuma yana iya wasu zantuttuka a bi ma'ana ga janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani kuma kana ganin wala Allah tun da tunanin shi kenan, haka yake cikin zuciyan shi, amma ya kasa bayyanar da irin wa'annan zantuttuka da bai dace ba game da janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yanzu yana ganin ƙofa ya buɗe masa, shi yasa bari ya yi irin wa'annan zantuttuka. Wani kuma kana ganin a'a, bai sani ba ne, yanzu yake jin irin wa'annan zantuttuka, shi yana ganin a ashe annabin ma haka ne shi ma yake faɗa. To, a matsayi na tauhidi wanda shi Malam Ɗahir ya zauna halkansa ta ɗaya. Amma alhamdulillahi, abin da Malam Ɗahir da ya zauna tun lokacin da ya muƙaddima har muka zo muka zauna wannan zama, Malam Ɗahir ya fuskanci cikin karatunsa cewa ga masu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya wafati, lokacin da yake raye ake neman taimakonsa, amma tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati ba a neman taimakonsa. In ka ce zaka nemi taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi shirka. To, wanda zaman Malam Ɗahir na ɗaya ya tattauna da wani babban malami na Izala, Malam Adam daga ƙasar Ghana, wanda Malam Ɗahir ya nuna cewa shin mutum, ku ji da kyau jama'a, ku ji da kyau. Malam Ɗahir ya ce wai shin mutum komin imaninka baka kai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka zauna da shi ba. To amma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka zauna ka yi tunani, me hikiman da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce in sun bar duniya, in sun wafati, Su ma a bisa su kusa da wannan rauda, kabari na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me tunaninka a haka? Me hikiman wannan, in ba wani abu mai girma suka fuskanci cewa za su samu a wannan wuri ba? To, Malam Ɗahir ya nuna cewa dole in ka je aikin haji yana da kyau ka je ziyaran wurin. To wurin ma ai mai wurin ba shi nan, yana kwance, amma me ka je nema wurin? Me kai da kake raye, me ka je nema wurin? To alhamdulillahi, inda za mu tashi kenan, wanda Malam Adam shi ma yake nufin cewa a'a sam, a wannan wuri akwai Allah ya nufa za su kwanta wurin, amma ba abin da suke nema wurin. Insha Allahu Malam Ɗahir ya ce hujjojin da ya kawo masa wancan ba su da kwari, ra'ayin kansa ya kawo, bai kawo masa hujja Allah ya ce Annabi ya ce ba. Shi yasa Malam Ɗahir zai ci gaba da karatunsa, in ya kai wurin buɗe layi za mu buɗe layi mu ba da dama, kamar kan da Malam Ɗahir ce ya ba shi dama ya sake zuwa yau insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shak.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu sarki zaki. Ina farawa da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim.
Allah taimake.
Wa bihi nastamiddu wa nasta'in wa huwa khairu nasirin wa mu'in. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa ashabihi al-muntajabin wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Sarki zaki da sauran masu bibiyan wannan program a ko'ina kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Wa alaikum salam.
Sarki zaki, a ci gaba da bayani akan matsayinmu akan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ban sani ba sarki zaki, da yake ba mu yi magana ba kafin a hau, amma ina ga tun da safe na riga na tura maka wasu videos guda biyu a WhatsApp ɗinka kenan.
Sallallahu alaihi. A'a. Ko Eh, okay, bari in duba gani. Ku yi haƙuri zan post.
Yawo, yawwa.
Eh.
So su ma suna
Eh, bai shigo ba.
A na tura maka tun da safe a WhatsApp. A sorry, a Facebook, sorry, a Facebook.
Eh,
A Telegram nake son ci.
A Telegram. Okay, alright, okay.
In ba zai yiwu ba sai in
Ya, eh, bari in gani.
A Telegram na tura sarki zaki, in ba zai yiwu ba sai in turo ta WhatsApp.
Eh, na ga ya shigo.
Yawwa. To wannan akwai gaban da zan zo sai in nemi ka sa da na ɗaya da na biyu, amma dai yanzu a ci gaba da bayani akan yadda muka ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yadda muka ɗauko tarihi na haihuwarsa, kuma muka fara da batun wato tarihinsa ɗin tun kafin a haife shi, da kuma abin da ya faru a shekarar da aka haife shi, shekarar da ake kira da Amul Fil, wato watan giwa ko giwaye. Sakamakon an samu wata haditha mai girma wadda ya faru tsakanin kakan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wani azzalumin shugaba wadda ake kira da Abrahata. Wadda tsakanin wannan hadisa da ya faru da haihuwar manzon rahama, kamar yadda malaman tarihi suka tabbatar, akwai tazarar shekaru 55, yadda ya tabbata a wurinmu kenan. Sarki zaki, yadda za ka gano manzan Allah na daban ne a wurin Allah, lokacin da za a haifi manzan Allah akwai abubuwan da suka faru wanda kafin shi wala Allah ire-iren abin da suka faru da shi ɗin ko kuma da duniya ɗin ba su faru ba.
Sallallahu. Na'am.
Allah, na samu video din. Na download video din.
To, alhamdulillah.
Masha Allah.
Hadisi ya zo daga al-Imamu Sadiq alaihi salam, qal ya ce, kana Iblis la'anahullah yakhtariqu samawati sab. Iblisu, wato shaiɗan, da ya kasance yana kutsawa sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, har sama ta bakwai.
Na'am.
A da shaiɗan yana kutsawa, yakan shiga ciki. Falamma wulida Isa alaihi salam, lokacin da aka haifi Annabi Isa alaihi salam, hajaba ko hujiba an thalasi samawatin, sai aka masa hijabi da sammai uku. Sai ya zamo yanzu iya samman da yake iya kutsawa huɗu ne a cikin bakwai. Wa kana yakhtariqu arba'a samawatin, sai ya kasance yana kutsawa cikin sammai guda huɗu. Lokacin me? Bayan an haifi Annabi Isa alaihi salam.
Annabi.
Falamma wulida Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da aka haifi manzan rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, me ya faru da shaiɗan?
Sallallahu.
Hujiba anis sab'i kullaha, sai aka masa hijabi da duka guda bakwai ɗin. Ya zamo yanzu shaiɗan, sai ya zamo shaiɗan ba zai iya zuwa sama ko da ta ɗaya ba. Alhali da kafin a haifi Annabi Isa yana zuwa me? Sama har na bakwai. Da aka haifi Annabi Isa sai ya zamo yanzu bai iya hawa sama guda sammai guda uku, sai dai huɗu. To da aka haifi manzon rahama sai ya zamo yanzu bakwai ɗin gaba ɗaya ma shaiɗan bai iya kutsawa.
Allah ya Na'am.
Wa rumiya shayatin bin nujum. Sarki zaki, idan aka ce jinnu ana nufin aljani musulmi. In aka ce shayatin ana nufin aljani wadda ba musulmi ba, mutumin banza.
Na'am.
Wa rumiya shayatin bin nujum, sai Allah ya jefi shaiɗanun aljanu, kafiran kenan, ya jefe su da taurari.
Na'am.
Wa qalat quraishun, a lokacin da aka haifi manzo Allah sai Quraishawa suka ce haza qiyamis sa'a. Sai Quraishawa suka ce wannan tashin kiyaman nan ne. Ta yaya aka yi suka san tashin kiyama? Allazi kunna nasma ahlal kitabi yazkurunahu, wadda muka ji Ahlul kitabi suna ambata cewa za a yi tashin kiyama, za a yi tashin kiyama. To sai suka ɗauka sakamakon an jefi shaidanu, sai suka ɗauka wannan tashin kiyaman ne ta abu. Haka dai ya ci gaba da kawo abubuwa da suka faru a zamanin manzan Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
har ya kai ga yana cewa wa asbahatil asnam kullaha sabihatu waldin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, minha laysa minha sanamun illa wa huwa munkabbun ala waje. A safiyar da za a haifi manzan Allah babu wani gunki face an kifa shi da fuskansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
An kifa su saboda me? Wadda ya zo da haske ya bayyana, wadda zai zo ya gusar da ɓata ya bayyana. Ya ci gaba da kawo abubuwa da suka faru a lokacin, irin su katangan Kisra lokacin da ta karye, irin abubuwa da suka dinga faruwa da sauransu. Sarki zaki, ta kai ga a lokacin wasu abubuwa da suka dinga faruwa sai da wasu suka ɗauka da gaske da gaske ne.
Tashin kiyama za a yi, alhali ba tashin kiyama ba ne. Gusar da najasa da ya cika duniya ne Allah ya yi. Saboda sarki zaki, abin da ya shafi asnam, gumaka, ai najasa ne.
Sosai.
To sai da suka kikkife albarkacin me? Haihuwan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sarki zaki, da aka haifi manzan rahama, sai ya zamo duk da ya rasa mahaifi, to amma kuma bai rasa gata ba. Manzan Allah ɗan dangi ne, manzan Allah ɗan gata ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana da gatan da waɗanda ba su da iyaye ma ba su da, wadda suke da iyaye ba su da shi.
Allahu akbar. Na'am.
Saboda kakansa ya karɓe shi, daga baya ɗan uwan babansa, mahaifin Imam Ali, ya karɓe shi. Shi yasa sarki zaki, akwai wasu abubuwa da ake kawowa a cikin tarihi waɗanda mu ba mu yi na'am da wannan ba, da ma'anar bai inganta ba a gunmu.
Na'am.
Shine abin da ya shafi shaqqu sadrin nabi wa ikhraju damin, wadda malamai suka kira wannan abun da me?
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka kira shi da hazzu shaitan. Zaka ji ana karantawa, sarki zaki, cewa kafin ma mu je ga wannan, zaka ji ana cewa wai an zo ana neman a yi takaffulin manzo, wato a karɓi rainonsa. In mutane suka zo suka ga baya da mahaifi sai su ki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ɗin mu a wurinmu bai inganta ba. Allah Allah ma ake yi a karɓi manzon Allah.
Lokacin da bi ma'ana tarihin da ake bara lokacin da aka haife manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
Sosai.
Okay.
Allah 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 ake yi saboda ɗan gata ne. Mahaifin kawai ya rasa, amma ba gatan ba.
Na'am. Na'am, wannan haka ne.
To lokacin da Sadiya alaiha salam ta zo ta karɓe shi, da ta je ta yi ta samun ci gaba a abubuwan da take da shi. To a nan ma sarki zaki akwai hadisa da ake kawowa, shine ɗazu na fara magana cewa an tsaga zuciyar annabi, an ciro rabon shaiɗan an wanke. A wata riwaya a ce maka ma an yi so biyu.
Na'am.
Wallahi sarki zaki, in muna yara in muna jin wannan mukan ji daɗi saboda ai ci gaba ne, ai daraja ne a ce an tsaga zuciyar annabi, an ciro rabon shaiɗan an wanke tatas, babu rabon shaiɗan kenan yanzu.
Na'am.
Amma idan ka duba fikhun abin da yake cikin maganar, za ka ga ya saba ma ayoyin Alkur'ani. Dama kissa ne ba hadisi.
Na'am.
Kuma ko da hadisi ne, tunda ya ci karo da aya, za mu ajiye hadisin mu yi amfani da aya.
Aya, haka ne.
Sarki zaki, Allah yana cewa a wata aya a cikin Alkur'ani, inna ibadi, ka sani kai shaiɗan, bayina, laisa laka alaihim sultan, baka da iko a kansu.
Na'am.
To yaushe shi shaiɗan ɗin ya samu dama har ya zo ya ajiye rabonsa a zuciyar annabi? Sannan kafin manzon rahama ba a taɓa ce mana ga wani wadda aka tsaga zuciyar shi aka ciro rabon shaiɗan aka wanke ba, sai zamanin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kuma bayan shi ba a ci gaba da cewa ga wani ma daban an masa ba. Wato shaiɗan bai kai, wato annabi ya fi ƙarfin shaiɗan, ba annabi ba. In ka samu gawurtaccen waliyi a wannan al'umma na annabi, wallahi ya fi ƙarfin shaiɗan.
Haka ne.
Saboda Allah cewa ya inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Bayina na gargari, wallahi ba za ka iya da su ba ya kai shaiɗan.
Na'am.
To a nan abin da ya tabbata shine abubuwan da take yin kiwon su sun ninninku saboda daraja da annabi yake da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya zamo cewa ba ta neman abu ta rasa. Duk abin da take nema ta rasa.
To yanzu ba ta nema ta rasa.
Na'am.
Sakamakon me? Sakamakon manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi.
Shi dama mai daraja ne, shi dama maɗaukaki ne, shi dama manba'ul khairi ne, shine tushen dukkanin wani alheri wadda Allah ke so bayi su samu. To mahaɗan wannan alherin da Allah da bayi shine manzan rahama wadda yake tsakiya, sai Allah ya ba wa annabi, annabi kuma sai ya ba wa mutane.
Sallallahu alaihi.
To sarki zaki, manzan rahama ya kasance haka.
Na'am shak. Na'am.
To sai zamo saboda Allah ya tsaftace annabi, saboda annabi ya kasance ya fi ƙarfin abin da ya shafi wato munanan zato ko gori ko cin mutunci da zai iya faruwa, sai Allah ya tsarkake annabi. Ba wai da annabi yana aikata wasu abu ne wadda ba su da kyau sai daga baya da zai zamo annabi sai ya zamo ba, a'a, tun kafin a bashi annabta sai ya zamo abin da yake jira kawai kamar yana jiran a bashi annabtan ne, amma a shirye yake don karɓan annabtan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ma yake zuwa kogon Hira.
Allahu. Na'am.
Saboda haka ya sani, ya san za a bashi annabta, ya sani. Akwai wani abu sarki zaki wadda Allah yake ajiyewa a tattare da mutum.
Na'am.
Yanzu sarki zaki, in abin ima bayani ne, ilimi kashi biyu ne. Akwai abin da suke kira al-ilmul huduri da kuma al-ilmul husuli. Idan ka duba cikin mantiq, malaman mantiq sun yi bayani.
Na'am.
Ilimi wai suka ce nau'i biyu ne, da ilimi huduri, ilimi ajiyayye da Allah ya riga ya ajiye ma a zuciyarka, da kuma ilimin da sai ka yi faɗi tashi daidai ka samu wannan ilimin.
Na'am. Shine na usul.
Ilimin da sai ka yi faɗi tashi daidai ka samu, yanzu misali, yau aka haifi yaro ba zai iya turanci ba wala Allah. Saboda me? Misali kamar waɗanda suke raye a irin nan ƙasarmu Najeriya da sauran ƙasashe wadda yaren su ma ba turancin ba ne. Amma in ya girma ya je aka fara koya masa ABCD, nan gaba sai kaga yana yin turanci, alhali da akwai lokacin da yana nan kuma bai iya wannan ilimin na turanci ba.
Haka ne.
To wannan ilimin da ya yi ta ƙoƙari ya ta faɗi tashi har ya samu, shi ake kira da ilmul husuli, ilimin da ake nema a samu.
Na'am.
Shi kuma ɗaya ilimin shi ake kira da ilmul huduri, ilimin da Allah ya ajiye maka a cikin samuwarka. Misali sarki zaki, yanzu idan kana jin yunwa, kana buƙatar sai wani ya zo ya sanar da kai kana jin yunwa?
Ah, jikinka ya gaya ma.
To iliminka da cewa kana jin yunwa, wannan ilimi ne huduri. Ajiyayyen ilimi ne wadda Allah ya sama, wadda ko baka tashi ka je ka nema ba za ka samu wannan ilimin.
Na'am. Na'am.
To manzan Allah yana da wannan ilimin huduri cewa shi annabi ne,
Sallallahu alaihi wasallam.
kuma ya shirya ma annabta ɗin. Shi yasa tun kafin a aiko shi sunan shi As-Sadiqul Amin, mai gaskiya amintacce. Sukan ba shi abubuwansu, su kafirai kenan, ya musu ajiya, ya ajiye musu yadda suka ba da, yadda suke zuwa su samu, ba tare da an taɓa abun ba, ba tare da an jirkita abun ba.
Na'am. Na'am.
Sun amince masa hatta wurin yin hukunci, musamman lokacin da waɗannan ƙabilu suke ƙoƙarin za su yi faɗa da junansu akan wannan al'amari. To sai aka samu ya kasance wurin wane ne zai ɗauki wannan dutse ya ajiye. To ƙarshe hukuncin da ya yi shi suka yi amfani da shi, cewa wayannan ƙabilun su zo, wannan ya riƙe gefen wannan tsumman, wannan ya riƙe gefen wannan tsumman, wancan ya riƙe haka.
Sai manzo Allah ya ɗauki dutsen sai ya saka musu. Shikenan sai aka ya zamo yanzu rikicin da ake yi akan waye zai ɗauka ya sa ya kawu. Saboda haka manzon rahama ya san cewa shi Allah zai aiko shi.
Na'am.
Shi yasa dukkan wani abu da zai nuna ma tawaya akan manzon rahama, in ka bincika sai ka ga da gaske bai inganta ba, abun ba ingantacce ba ne, abun abu ne wanda yake buƙatuwa zuwa ga tadabburi a kai. To haka manzon rahama ya kasance har zuwa lokacin da Allah ya aiko shi, lokacin da ya cika shekaru 40. Sai ya zamo yanzu irin ɗan adam ɗin da Allah yake so a samu a bayan ƙasa, kammalalle cikakke, wadda baya buƙatuwa da a ɗora masa wani abu don ya cika, dama cikakke kammalalle Allah ya yi shi, to shine wannan manzon rahama ɗin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya zo ya kira ‘yan uwansa da danginsa a ƙarƙashin ayar da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa anzur ashiratakal aqrabin, ka yi gargaɗi wa danginka makusanta. Ya kira duk wasu banu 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 da suke da alaƙa da su, ya musu wa'azi, ya kira su zuwa ga musulunci.
Na'am.
Wasu a lokacin suka amsa, wasu ba su amsa ba. A cikinsu ba a samu wadda ya inkari ma annabi mai tsanani ba irin Abu Lahab. Abu Lahab shi ne kaɗai ya yi inkari mai tsanani. Na'am, wasu a lokacin ba su amsa ba, amma ba tare da sun yi mummunan inkari ba. Haka manzon rahama ya zo ya fara, ya zamo cewa shi manzon rahama ya kira uwar muminai Khadija, ita ce ta fara musulunta, kamar yadda ake kasawa a cikin mata.
Na'am.
Sai a ce maka a cikin yara Imam Ali, amma duka in ka haɗa da yaran da matan dawa da manya da kowa da kowa da bayi ɗin, Imam Ali alaihi salam ya riga su karɓi musulunci.
Na'am. Da kowa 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 da kowa.
Domin kowa wannan ba haufi. Imam Ali ma ya sha gaya masahabbai, yakan ce na bauta ma Allah iya shekaru kaza, a lokacin babu mai bauta daga manzan Allah sai ni sai Khadija. To, sai kasance ya kira shi, sai kasance ya karɓa da sakamakon sarki zaki a wurin da manzan Allah zai je ya karɓo wannan saƙon ma, tare da shi da Imam Ali suka je.
Da za shi karbo.
Wannan kogon Hira, wannan ko sorry, wannan kogon da manzan Allah yake zuwa ya ibada,
Eh.
tare da Imam Ali yakan je. Ko kuma wataran Imam Ali yakan kai masa abinci wurin.
Na'am.
To, haka abin ya kasance. Bayan ya kira danginsa ya abu, to ya zo ya kira sahabbai suka dinga amsawa, na'am da gaske ne. Idan ka cire mutanen gidan manzo wadda suka riga suka amsa, su Imam Ali da su wannan, in ka cire su Zaid da sauransu, wadda za ka iya ambatan sunansa a manyan sahabbai shine Abubakar. Ya musulunta, ya zamo daga wannan lokaci duk abubuwa karantarwa suke bi na manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah ya fi kowa ɗabbaƙuwa da abin da Allah yake so a ɗabbaƙu da shi.
Na'am.
Idan Allah bai so a yi zagi, to manzon Allah ya fi kowa guje ma zagi. Idan Allah bai so a saba masa, to manzon Allah ya fi kowa guje ma wannan saɓon. Babu wani abun da manzon Allah ya ce kar a yi ya zo ya yi kuma abu ne mai muni. Babu abun da manzon Allah ya ce a yi ya ƙi kuma abu ne mai kyau, babu wannan. Manzon Allah Ya kasance yakan yi tsayuwan dare, ƙafansa har sukan ɗura ruwa, kai har ɗura jini ƙafansa na yi. Har uwar muminai Aisha take ce masa, me yasa kake wahalar da kanka ko kake gajiyar da kanka? Allah bai gafarta ma ba abin da ka yi da abin da za ka yi nan gaba? Sai ya ce mata, afala akuna abdan shakura? Afala akunu abdan shakura?
Wato ibadan godiya ma kawai yake yi.
Eh, shin ba zan zamo bawan Allah mai godiya ba? Yanzu duk wannan abin da yake yi yana gode ma Allah ne. Akan me? Baiwar da Allah ya masa.
Na'am.
Haka manzon rahama ya kasance. Bil mu'minina, shi nisbansa da mu'minai, ra'ufun rahimun.
Na'am.
Mai tsananin tausayawa, mai tsananin tausasawa.
Na'am.
Wannan ibara bil mu'minina ra'ufur rahim, sarki zaki, da ba din Allah ne ya sifanta annabi da shi ba, wasu da sun ce bai kamata ba domin sifar Allah ce.
Sannan.
A nan ne nake so in tsaya in ba da raddi ga masu cewa in sun ji an ce wasu suna da wata aƙida ta abu kaza, sai su yi firgit su ce maka wannan kaza ɗin nan da kuka faɗa sifar Allah ce, don haka shirka ne, don haka bid'a ne, don haka, don haka. Misali, na ji wani malami yana cewa me? Kada ka ce annabi ya san gaibu,
Na'am. Eh.
domin sifa ce ta Allah.
Na'am.
Yadda kake ganin sanin gaibu sifa ce ta Allah, Ra'ufur Rahim sifa ce ta Allah ita ma.
Na'am.
Saboda haka mu cire ma annabi inda sifa ce ta Allah. Saboda haka sarki zaki, yana da kyau mutane su dinga tunawa da abin da, ko kuma su dinga tattauna abin da za su faɗa kafin su faɗa, wato su san ma me za su faɗa. Sarki zaki,
Na'am shek.
akwai wanda ya ce kada ka ce annabi baya mantuwa domin rashin mantuwa sifa ce ta Allah.
Allah. Na'am.
To amma sarki zaki, na yi tambaya na ce to tambaya a nan, shin Jibril yana mantuwa?
Na'am, baya mantuwa.
Ya ƙara da cewa kada ka ce wato annabi baya mantuwa, kada ka ce wato annabi baya, ya ce sifa, sorry, ya ce sifa ce ta Jibril, ya ce sifa ce ta Allah. Sai na ce to ga Jibrilu, shin yana mantuwa?
Na'am.
Allah ya sa daga sha'anin Jibril ya yi mantuwa? Bai sa ba, saboda haka bai mantuwa. Saboda haka sarki zaki, ba duk abin da kake ganin bai kamata a ce ma annabi ba ne za ka ce kar a ce ɗin. Matuƙar kai baka dai da hujjan, ka bari masu hujjan su faɗa.
Na'am.
Yadda kake raye Allah yake raye. Kuma in ka tashi zaka ce kai rayayye ne, Allah ma rayayye ne. To me laifi don an ce Allah ya san gaibu, annabi ya san gaibu? In ka ce mun meye dalili a aya, don yanzu abu kaɗan sai ka ji mutane ba 'yan ƙur'aniyuna ba, amma in suka zo jayayya sun zama 'yan ƙur'aniyun. Ina aya, ina hadisi? To ga aya. Allah ya ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaika. Labaran gaibi ne ya manza Allah muke ma wahayi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To ashe kaga tunda an mar wahayi ya san abun ai.
Na'am.
Akwai wata falsafa mara kyau mara amfani da suke amfani da ita cewa to idan har annabi ya san abun ya zamo ba gaibu ba, wa ya gaya ma? In annabi ya san abun ya zamo ba gaibu ba, still annabi zai iya sanin abu ya zamo gaibu, saboda abin da ya sanin mu ya ɓuya mana, saboda haka gaibu ne mu a wurinmu. In kuma kace duk abin da annabi ya sani to ya zama ba gaibu ba, don haka ne Allah ma bai san gaibu ba tunda ya san gaibu ai. Ba san ko ka fahimci me nake nufi ba, sarki zaki.
Sai na fahimce ka.
In ka ce tunda annabi ya san abun ya zama ba gaibu ba, to haka ne Allah ma bai san gaibu ba tunda ya san gaibun.
Na'am. Ah, Allah ma bai san gaibu ba tunda ya san gaibu.
Eh, ha, wannan ina fallanta in wani ya ce mun ai ba za a ce annabi ya san gaibu ba domin ai Allah ya sanar da shi abun, to tunda ya sanar da shi to ya zama ba gaibu ba. To shi ma ai Allah ya san gaibu. Saboda haka Allah tunda ya san gaibu ya zama ba gaibu ba kenan abun.
Okay, na fahimce ka. Na fahimce ka.
Ba ina tabbatar da haka ba ne, a babin in mun kaddara haka din ne to kaza kenan amsar.
Na'am.
Saboda haka sarki zaki, gaibu nisba ce. Gaibun a nan shine mu abin ya ɓuya mana amma annabi ya sani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya duba matansa ya ce wace ce a cikin ku za ta fita karnuka su mata haushi? Gaibu ne wannan. Mu ba mu sani ba, shi ya ba da labari. Annabi ya ba da labarin cewa lokacin ya ga Imam Ali suna matuƙar shiri da wa da Zubair. Sai ya ce amma za ka yaƙe shi kuma alhali kana zaluntarsa. Ya gaya ma Zubair cewa za ka yaƙi Imam Ali alhali kana zaluntarsa. Wannan gaibu ne ko ba gaibu ba?
Ah, gaibu ne mana.
To ya ɓuya ma mutane. Saboda haka annabi ya san gaibu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya san gaibu. Amma irin sanin gaibin Allah da na annabi ba ɗaya ba ne. Kamar yadda kai kana raye, ina raye, Allah yana raye. Amma irin rayuwata da nake yi da irin rayuwar da Allah yake yi ba ɗaya ba ne.
Haka ne.
Domin ni ina rayuwa ne albarkacin samuwar Allah. Shi kuma Allah baya raye albarkacin samuwana. Shi Allah wajibul wujudi ne, dole ya zamo an samu Allah kawai. Ni kuma mumkinul wujudi ne, zai yiwu in Allah ya ga dama zai iya samar, in Allah ya ga dama zai samar da ni, in Allah ya ga dama ba zai samar da ni ba, ba wani dole cikin a samar da ni, ni da kai da sauran halittu.
Na'am.
Saboda haka zan ci gaba da rayuwa a matsayina na mumkinul wujud, wadda zai iya yiwuwa in samu. Allah kuma zai ci gaba da zamansa a matsayin shi na wajibul wujud, dole ne dama sai an same shi.
Na'am.
Wannan kenan sarki zaki.
Na shak, ina tare da kai, ina saka video na, ina tare da kai.
To, saboda haka sarki zaki, a al'amarin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, al'amari ne wadda dole a dinga taka tsantsan. Ko tarihi zaka karanta dole ya zamo tarihi ne tahalili. Ba kawai duk abin da ka saba ji dole haka ba ne, a'a. Duk abin da ya zamo akwai cin zarafin manzon Allah dole ka ajiye shi gefe, don a matakin farko Allah ya wanke shi, ya tsaftace shi, tsaftacewa tsaf. To don haka duk lokacin da wata riwaya ko wani abu ya zo yana so ya nuna wa manzan Allah ba haka ba ne, to dole ka ajiye wancan.
Na'am.
Sarki zaki, a danna mana clip na farko mutane su ji, sai in yi ƙarin bayani.
Okay. Okay, na zuwa. Okay. Na ga clip na farko. Jama'a ku haƙuri seconds ɗaya. Ya shiga. Look, aha.
To za mu iya cewa ya Allah, dan san da nake wa annabi ka bani kaza. Daidai ne, tauhidi ne.
Su a wurin su zaka iya Wai tauhidi ne, za ka iya cewa Allah don son da nake ma annabi
Tauhidi tauhidi ne wannan. Dan Na'am, ka bani kaza.
ka mun kaza, wannan ba laifi ba ne.
Okay. To eh
Wannan shine abu na farko kenan. Kenan a wurin Albani, Sheikh Almargaye Albani, ana tawassuli da son annabi.
eh eh
Mu je zuwa kilif na gaba.
A yanka dabba a yi tawassuli, ya Allah, saboda jinin kazan nan da na zubar, Allah ka biya mun buƙata. Yanzu kana tawassuli, kana neman Allah ya biya ma buƙata saboda qurbani, saboda sadaka da kai. To ya Allah, saboda abinci kaza da na dafa musulmi suka ci suka sha ruwa, Allah ka ji kan iyayena da kakannina. Duk wannan daidai ne. Duk wanda ya ce bid'a ce, ka ce magana shi ce.
Na'am.
Za ka iya tawassuli da jinin da ka yanka na kaza. To amma a wurinsu ba za ka yi da annabi ba.
Ba ya ce wai da son da ake wa annabi zaka kai wannan.
Son annabi ba da annabin ba. Ka lura,
O ba da annabi ba, da son annabin, amma ba da annabin ba.
sake maimaita shi ka ji, dukansu ka sake maimaitawa.
Ake zama, amma shayi kamin maimaita, me bambancin son annabi da kuma?
Eh, akwai.
Okay, bari mu maimaita.
To za mu iya cewa ya Allah, dan san da nake wa annabi ka bani kaza. Daidai ne, tauhidi ne.
Okay, mu je na biyu.
Dan san da
A yanka dabba, a yanka dabba a yi tawassuli, ya Allah, saboda jinin kazan nan da na zubar, Allah ka biya mun buƙata. Yanzu kana tawassuli, kana neman Allah ya biya ma buƙata saboda qurbani, saboda sadaka da kai. To ya Allah, saboda abinci kaza da na dafa musulmi suka ci suka sha ruwa, Allah ka ji kan iyayena da kakannina. Duk wannan daidai ne. Duk wanda ya ce bid'a ce, ka ce magana shi ce.
Mm. Na mun ji.
To a wurinsu za ka iya tawassuli da son da kake ma annabi,
Sallallahu alaihi wasallam.
amma ba za ka yi da annabi ba. Ko da yake mu musu adalci, sun ce za ka iya yi da annabin ma, amma fa idan yana raye.
Okay.
To tambayar da ya kamata su amsa shine, idan annabin yana raye, idan ka yi tawassuli da shi, shi annabin ne zai biya ma bukatan ko Allah? Idan Allah ne zai biya ma bukatan yanzu da annabi baya raye, me hikimar Allah ya ce to ba zan biya ba tunda baya raye? Shine tambayan da ya kamata su dinga amsawa tuko.
Na'am.
Saboda me? Saboda in annabi yana raye, Allah ne dai zai biya ma.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Haka in manzo Allah ya wafati, Allah ne dai zai biya ma. Yaushe ne, a ina ne Allah ya ce in yana raye ne zan biya ma bukatan ka in kai tawassuli da shi, amma idan kuma annabin baya raye ba zan biya ba? A ina Allah ya faɗi haka? Hayya. Sarki zaki, a buɗe telefon sai a ba da dama a malam.
Eh, Mala Adam, bari shi za mu fara shigowa da shi saboda jama'a ku yi haƙuri na zuwa. Alhamdulillah, alhamdulillah, Shek ya kare karatunsa na yau. Mun gode, alhamdulillah, alhamdulillah. Za mu shigo da Shek Adam a ƙasar Ghana wanda ya so shi da Shek su tattauna. Amma kan haka jama'a ku yi haƙuri na zuwa. Yeah. Okay. Shek Adam, haƙuri jama'a ku haƙuri na zuwa. Shek Adam ya kira yanzu, na ga ta wurin ban yan kira shi, ban sa abin da ya sa ba zai kira yanzu. Na call gaban doka, na ga wani kira na shigowa, ba zan doki ba, ku ya haƙuri. Mun yi wa Shek
Ba damuwa, ɗauka, in ya so, in wancan ya zo sai a yanke.
To shi ke, oh, kiran ya okay.
Eh.
Okay. Kiran ya ka to malawa mu ba da dama.
Ba da dama saboda
Assalamu ta'ala wa barakatuh, kola daga TikTok.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, kola daga TikTok.
Wa alaikum salam, sarki zaki, barka dare.
Barka ka dai kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Abubakar Sadiq daga Kano, Najeriya.
To Malam Abubakar, kana tare da Shakman Dahir Umar Suleiman Bauchi akan wannan layi.
Ya biya muku bukatun ku na alkhairi.
Amin, amin, amin ya rabbi.
Allah ya kara mana kuma san annabi da ahalin gidansa.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ilahal alamin.
Wato sarki zaki, iya tambaya ce ko ƙarin bayani nake so na yi akan waɗannan mutanen da sun yarda ka yi tawassuli da aiki, amma kuma baka yarda direct in annabi bayan ya yi fati ka yi tawassuli da shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wai shi aiki damin idan mutum ya aiki ba ana tunanin Allah ya karɓa ba ne ko bai karɓa ba?
Haka ne, gaskiya ne.
Idan mutum ya yi aiki yana yi ne kawai da isuwar Allah ya isa a yi masa bauta ne, in wani wannan ne a yi masa, ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma ta nake shi annabi ya kinan ne. Shi tabbataccen abu ne matsayinsa a wajen Allah.
Tabbas.
To mi isa hankalin ne ya nisa ko dai menene dalilin da za a ce sai lalle a dogara da abin da ba shi da tabbas a ƙyale tabbas din? Ya kamata ni ina abin ya shige mun duhu, ya kamata malaman da suke ba sa wancan fahimtar su fito su mana bayani shin wanne ne gaske. Mu dai mun san aiki in mutum ya yana nema ne Allah ya karɓa, watakil Allah ya karɓa, watakil a ban mutum abinsa, mai yiwuwa ma in da ikilasi ko ba ikilasi. Amma shi annabi kowa ya yarda cewar isasshe ne a wajen Allah, kuma kowa cewar annabi ba shi da Allah ba shi da kamar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kamata duk malami ɓangaren da waɗanda suke ganin ba za a iya tawassuli da annabi kai tsaye ba, idan yana raye ko da mu a wajen mu annabi yana raye ko a wani lokaci, to ya kamata mana faffaɗan bayani.
Masha Allah, mun gode.
Sarki zaki, wannan bawan Allah tambaya yayi na hankali.
Eh. To, ba ya kuri ma je kan mu aje duk wayan da ke magana, don Allah ku ya haƙuri, mun ba ku dama.
Tambayar da yake Eh to amma kafin yayi magana din bari in ɗan yi magana na seconds.
Ina kai za ka yi magana ka kare sa'an.
Yawwa, abin da yake faruwa sarki zaki shine manzan Allah tabbas ne, amma aikin da muka yi ba wani tabbas.
Na'am. Ba wani tabbas.
Aksarin aikin ma muna yi ne raja'an ko Allah zai karɓa.
Na'am.
In Allah ya ga dama ya karɓa. Idan ya ƙi gadan dama ya karɓa, inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqina. Allah yakan karɓi aikin kawai mai takawa ne. Daga mai takawa kawai Allah yake karɓan aiki. Inna ma adatu hasarin. To, amma duk da haka a nan sai aka ce ka yi tawassuli da aiki. Wai za mai takawan ne wadda za a karɓa aikinsa, wai za ba mai takawan ba ne? Kawai dai ka yi shi kenan.
Ka je kawai. Na'am.
Allah ya sauke. Amshi abin nan ɗinsa, bismillah.
Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Shak Adam Suleiman da ƙasar Ghana. A Shak Adam Baba, sorry. Astaghfirullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, sarki zaki.
Shak Adam, kana tare Shak Ibrahim Adam, kana tare da Shak Dahir Umar Suleiman akan wannan layi.
Insha Allah ina gaida Sheikh, ina gaida dukkan yan shi'a baki ɗaya da suke bibiyan shi insha Allah. Sarki, ina gaida kai, ina gaida duk mutanen duniya da suke bibiyan shafinka.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Allah ya sa shafin ya fi inda ya kai insha Allah.
Amin, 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 Malam Ibrahim, Allah ya saka maka da alkhairi.
Haɗa hankulan mu kuma ya ba mu fahimta.
Amin. Amin ya rabbi.
Ina amsawa babban malami. To bismillah.
Farko na ji Sheikh a cikin bayani shi yana ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya san ya samu annabci tun ba ba shi annabci ba.
Eh, wai ya san Wai ya
A'a, ban faɗa haka ba. Ban faɗa haka ba.
Ah, wai bai faɗi haka ba.
Ai a shai ya ce wai ya sani ko ya san za a bashi.
Na cewa ne ya san, ba wai an bashi annabci kafin ya karɓa annabci ba. Ya san za a bashi annabci.
Amma ba ya karɓi
Kuma ya shirya tsab ma karɓan annabci. Haka na ce.
To haka wasu sahabbai kuma sun san sun karɓi musulunci wurin annabi tun ba su haɗu da shi ba.
Oh, na
Shi kuma, to me dalilinsa shi kuma?
Domin dalili na shine a lokacin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya kawo ma Sayyidina Abubakar musulunci, Sayyidina Abubakar ma ya tunce mishi yayi mafarkin shi kamin ma annabi ya zo ya bashi labari. Shi yasa da ma shi Sayyidina Abubakar yana niyya ma ya tashi ya je wurin annabi ne, annabi ya biyo shi kaman ga musulunci an zo musu. Shi annabi ya ce kamar Sayyidina Abubakar ya ce ya tun gani ma shi mafarki.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Shi yasa akwai wani sahabi Abdullahi ibn Mas'ud ya ce yanda Allah ya duba duniya duk ya zaɓe annabi a matsayin annabin ƙarshe, haka annabi ya zaɓe, ya duba duniya duk ya zaɓe sahabban shi saboda su zama mai sahabai. Shi yasa haka abin yake insha Allah. Bari zo kan maudu.
Masha Allah.
Sai kuma Allah ya gagara sama ma annabi iyaye, ya zaɓa masa abokanai, amma ya gagara zaɓa masa iyaye nagari. Su sahabbansa nagari ne, amma waɗanda suka tsuguna suka haife shi su ‘'yan wuta ne.
Ai su ba ai lokacin su ba musulunci, balle ma mu ga kamar su musulmai ne ko ba musulmai ba ne.
Wal iyazu billah. Ci gaba da yanzu. Bismillah, an baka minti 5 ɗinka.
To, a na yi magana na ce karama ne Allah ke nuna, yake sai nuna ma mutanen duniya, shi yasa Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suka yi kwance kusa da annabi. Sai ka ce yanzu in karanto cikin littafi. Kamin in karanta cikin littafi, imamun ku na biyu Sayyidina Alhassan dan Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Kasan ya neme shi ma in ya rasu a bisa kusa da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kana da wannan labari?
Bismillah.
Eh, nace kana da labari kamar imamun ku na biyu Sayyidina Alhassan ya neme shi ma in ya rasu a bisa shi ya kwance.
An baka dama ka yi tambaya. Ai ka ci gaba da tambayoyinka, kar ka ɓata lokaci.
Amma Shek Adam Akan wani dalili shi ma neman albarkan ne kamar kan da shi ya faɗa, ko dai akan wani dalili?
Ai shi ya ce kamar su Sayyidina Abubakar sun akwai abin da suke buƙata, shi yasa suka neme a kwance da su.
Suka nemi.
Imamu na biyu ma ya neme ya neme in ya rasu a bisa shi kusa da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Kusa da kakansa.
Imamu su na biyu.
Na'am. Na'am.
Har ma wasu sahabai ba su yarda ba, ya so ma ya zama yaki tsakanin Sayyidina Husaini da wasu sahabai. Shan da ba aka raba tsakanin su, ya sai zama yaki saboda wasu sahabai ba su yarda ba. Amma an ka je cikin littattafan Shi'a, shi su ce mana na Aisha ne bata yarda ba. Amma kuma ba haka ba ne.
Okay.
Sarki zaki, bari mu zo kan maudu'u. Nan da Aisha radiyallahu anha ta yi mafalki kamar wata, babban wata ya zo ya fado ɗakinta. Tana da shi ta kuma mafalki kuma wata na biyu, babban wata rana ne babban rana za a fado ɗakinta, ta yi kuma mafalki na biyu, rana na biyu ya fado ɗakinta, ta yi kuma na mafalki rana na uku ya za fado ɗakinta.
Na'am.
Washe gari sai ta je wurin babanta Abubakar radiyallahu anhu, sai ta bashi labari. Sai ta ce na yi mafarki kamar rana guda uku sun fado ɗaki na. Wallahi wannan mafarki ya bari jiya bai na yi kwana ba lafiya. Sai Abubakar yake mata, ki je na baki labarin mafarkin ki. Shi yasa ana nan ran da annabi ya rasu, da aka binne annabi cikin ɗakinta, sai ya zo ba ta labari, ya ce mafarkin da ya kai wani lokaci kamar babban rana ya fado ɗakin ki, to shi kenan. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ina neman alfarma wurinki, in Allah ya sa ni na rasu, ki bara bisa ni kusa da annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai sa ba wanda ya san wanga labari shine na Aisha. Shi yasa ran da Abubakar radiyallahu anhu ya rasu, sai na Aisha ta faɗi ma mutane kamar babanta ya ce a bisa shi kusa da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ita na Aisha radiyallahu anha tace ta zama na uku, saboda abin ashe wani asiri ne da Allah ya nuna mata. Shi yasa sai ta so ta zama na uku.
Shi yasa ran da aka soke Sayyidina Umar da wuka, yana kwance kan gado, da Sayyidina Umar ya san kamar yau da gari bai waye shi, she kira dan shi Abdullahi Ibn Umar. Sayyidina Umar kenan, Abdullahi Ibn Umar shi ce in na rasu ka je ka roko na Aisha kaman ni na ce kaman a bisa ni kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Sayyidina Umar yana rasuwa, shi diyan shi Abdullahi Ibn Umar shi je koro ma na Aisha. Sai na Aisha ta ce lalle abin da ya nemi wuri na na zabi ma kaina, amma tunda Qur'ani ya ce wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim hasasa, ya ce mu'minai suna hana kansu abin da suke buƙata su yi ma dan wasu, tunda Qur'ani ya faɗi haka, to na duku wannan matsayi na ba Sayyidina Umar. Shi yasa shi ta yadda aka bisa Sayyidina Umar kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Okay, wato Sheikh Adam, Sheikh Adam, ya haƙuri. Wato da ita da Nana Aisha ita ce rana na uku kenan shi ta bawa Sayyidina Oh, ta so.
Ta so ya zama haka. Zama haka. Eh, ta so ya zama haka don ai ta yi mafarkin.
Okay.
Akwai wani ruwaya ma ya ce kamar ta faɗi ma Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mafarkin sha Annabi ya faɗi mata kamar akwai wani ruwaya wata faɗi ma Annabi, amma ruwaya wanda ya fi mafi inganci ba ta faɗi ma ba Annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam, masha Allah. Na'am.
Yasa bayan ta yadda an zo an bisa Sayyidina Umar, maluma sun ce akwai space guda da ya saura wurin. Akwai space guda. To da yake ita ta ce mafarki rana uku ta gani, shikenan ba wannan magana ya wuce kenan. Shi a lokacin da shi diyan Sayyidina Ali yake kwance kan gado, sai ya faɗi ma kanin shi Hussein in ya rasu ya je nemi alfarma wurin na Aisha. Amma daga cikin littafin yin shi Alkafi sun ce wai Alhassan ya faɗi mata kamar ko ka je ka faɗi ma Aisha saboda kiyayen take ma mu alu baiti ba ta yarda bisa ne ɗakin ta. Amma in ka faɗi mata in ba ta yarda ba, kar ku yi fada, kar ku jawo ka, kar ku yi komi, ku je ku bisa ni kusa da ummana daga baki. Daga cikin littafin sun Shi'a kenan fa, Alkafi, wanda a wurin su Alkafi ina gama kamar ma Qur'anin su ma kenan su yan Shi'a. To da Husaini ya je according to Alkafi wai shi na Aisha bata yadda ba, amma muna da babban malamin mu Malam Ibn Abdul Barr, shi ya kawo wannan labari daga cikin littafin shi Al-Isti'ab. Ta ce Nana Aisha ta yadda a zo a bisa Al-Hassan, amma su Marwan da wasu sahabai suka ce a'a. Suka ce a'a, saboda me yasa ita da nashi ta yadda? Ta san kamar mafarkin da ta yi rana uku ta gani, amma ba ta son ta ce Alhassan ya nemi abu wurin ta takiya. Sai ta ce ta ba da dama, amma Marwan ibn Hakam da wasu sahabai suka ce a'a, ya isa haka nan. Shi yasa wannan ma ya so ya kawo yaki daga cikin Madina saboda rashin a bisa Alhassan cikin wannan wurin ɗakin Aisha, ya so ya kawo rikici. Sai maluma suka shiga, su manya-manyan sahabai, aka gyara wurin, aka je aka bisa shi Alhassan daga kabarin musulmai daga baki. Shi yasa da ni tambayar da nake so yi ma Malam Bashir, Malam Albashir ko Malam Tahir Bashir, cewa da na imamun su na biyu Alhassan radiyallahu anhu da ya nemi shi ma je kwanta.
Malam Dahir. A Sheikh Adam, Sheikh Adam, kamin ka ci gaba, ka san mutum yana iya yi magana amma ba haka yake nufi ba. Shi kaga wasu sun juya maganarsa. Ina son mu maka adalci nan. Jama'a, in ya ce imamunsu, imamunku na biyu, ba yana nufin cewa bai yarda da Imam Hassan ba ne. In kun ji maganar sai ƙarshe shi ya ce radiyallahu anhu, bi ma'ana ya yarda da shi. Amma yana nufin imamun 'yan Shi'a na biyu, saboda wurin 'yan Shi'a, Malam Dahir ya gyara ni ya zo in dai na yi kuskure. Wurin 'yan Shi'a kamar Malam Dahir, su 'yan Shi'a Imamu Ali shine na farko, Imamu Hassan shine na biyu. Shi yasa yake Na'am Shek.
Sarki Zaki. Sarki Zaki, na ce za a bashi minti 5, yanzu minti 10 yayi.
Gaskiyar magana ma
Yanzu minti 10 yayi. Na ce za a bashi minti 5, yanzu yayi 10. Yana farawa na rubuta, yanzu ya cika 10 dot.
To shai, bari mu bari.
Ƙara masa minti 2, ƙara masa minti 2 ya karkare maganarsa.
Shai, wa mu kara maka minti 2 saboda kai ka kare maganarka. Amma na tsaye da minti 2, shai ka yi haƙuri, ina son jama'a su gane su kan in ya sauka wala Allah a juya maganansa.
Ba haka yake nufi ba, saboda in ya ce Imamu Hassan duka yana cewa radiyallahu anhu. Sai da don Allah ku masa wannan adalci ga abin da yake nufi. Na san haka kake nufi ko, Malam Adam?
Shehu, sarki, haka nake nufi. Ina musu ma ilzami ne da abinda suka lazimce kansu da shi.
Allah ya saka. Shikenan, shikenan, ci gaba da maganarka.
Abinda suka lazimce kansu da shi nake musu, amma akwai da dan zai karatu nuna Imamu Ali da Imamu Alhassan ba imaman yan Shi'a Imamiyya suna shari'a bane.
Ah, za ku kuma jawo magana, ni na gyara magana.
Ba imaman Shi'a Imamiyya.
Sarki Zaki, na a ƙara masa minti 2, minti 2.
Malam ya kara maka minti 2, kare maganarka.
Kwata kwata ba imamun su bane, saboda shi an cikin da suke yi babu abin da Sayyidina Ali ya faɗi musu ciki da suka duki suna aiki da shi, ba abin da Sayyidina Al-Hassan ya faɗi musu ciki da suke aiki da shi. Shi an cin su daga Husaini yake farawa kan jikokin Husaini wanda ita sarkin Irani dan shi mace ta haife su.
Amma Sheikh Adam, me yasa kuma in dai Hussein yake fara, me yasa kuma kace imamun su na biyu Imam Hassan?
Sun lazimta kansu da shi ne.
Oh, to shike.
Sarki zaki, ka taba ga su yi makokin Alhassan? Ba su taba makokin Alhassan. Ka taba ga sun zo Madina wanda su zo ziyaran kabarin Alhassan?
La ilaha illallah.
Ba zuwa Madina za su je kabarin Alhassan ba, ba su taba ba. Ba cikin ma ajandan su sam.
Okay, to bismillah, minti 2 ka na tafiya, bismillah.
Shi yasa abin nan, abin da na tambaye shi, imamun su na biyu, Imamu Alhassan, da ya nemi ya kwanta kusa da kakan shi. Shi ma yana bukatar wani alfarma ne wurin kakan, shi yasa ne, saboda sun ce maman su duka masumai ne, kuma maman su sun fi annabawa. Tun da dai Sayyidina Bakar da Sayyidina Umar yana gwadawa kama akwai abin da suke bukata bayan rasuwa annabi, yasa aka bisa suka nemi a bisa su wurin. To Imamu Alhassan kuma haka ne? Wannan shine tambaya na, insha Allah.
Okay, yanzu a tambaya kawai kai, saboda ranar ka ce zaka zo kawo point cewa su Imam Hassan da Imam Abubakar, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da ba su neman komi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai sa suka ce a bisa su wurin a wannan.
Shi ne mafarki ne ma na Aisha ta yi, mafarki ne tunda Allah ya nuna mata.
Oh, okay.
Allah ya ce kamar akwai bisharan da zai ta nuna ma muminai.
Okay.
Kada akwai bisharan da Allah ya ce zai nuna ma muminai, yana cikin Alkur'ani haka. Shi yasa maluman tafsiri sun ce bisharan shine Allah ya ta nuna ma kamar aikin ka yana karba. Wani lokaci ma za ka samu kanka kana wani mafarki masu daɗi, wani mafarki na bushara. Shi yasa Allah ya nuna mata wannan mafarki. Akwai duntu wani ruwa wata faɗi mama annabi, annabi ya ce wai kaman an bisa wasu manya guda uku cikin ɗakin ta. Wani ruwa ya ce Abubakar ne ta faɗi ma baban shi, baban ya fassara mata mafarkin, kuma baban ya fassara mata mafarkin bayan rasuwa annabi. Da aka bisa annabi shi ta ce wai kaman wannan rana na farkon kenan, amma ni na nemi alfarman ki in na rasu a bisa na ɗakin ki. Sannan kuma sai na Umar kuma ya nemi. Akwai space guda aka ce wannan annabi Isa ya zo ya rasu, shi za a bisa shi wurin nan.
Oh, an ajiye ma Annabi Isa shi ma nashi wurin shi daban yanzu haka.
Na annabi Isa ne. In ka shiga cikin tarihi kamar masu sifai akwai space guda. Don gudun ya al'asa ne a kwantar da shi wurin.
Oh, okay. Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Amma ka shiga cikin tarihi maluma sun ce annabi Isa zai kwanta wuri.
Masha Allah, masha.
Shi yasa da ce wannan ilhami ne kuma wannan aiki ne na Allah.
Na Allah.
Shi yasa bar ma Allah aiki shi.
A bar ma Allah aikin shi. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode sosai. To yanzu bari mu ji amsan da shai zai baka in Allah ya yarda, Sheikh Adam. Ku cire ba shi shai ya kare in Allah ya yarda.
Na ji sarki.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode.
Sarki Zaki, da farko ina farawa da jinjina zuwa ga wannan bawan Allah, yana da jur'a sosai, wato yana da ya iya dagewa akan abin da yake, ko daidai ne ko ba daidai ba, ya iya jurewa ya dage a kai. Wannan ɗin wala Allah nan gaba zai zamo masa alheri, saboda wala Allah nan gaba in ya riƙe gaskiya irin riƙon da zai mata kenan. Sarki Zaki, a wancan zama ya yi da'awar cewa kasancewar Khalifa Abubakar da Umar a wurin nan, wannan ba yana nufin suna da wata bukata ne zuwa ga annabi ba. Ya ce, he na ce wannan ya faɗa, sai ce wannan karama ce, wannan yana nuna sun fi kowa matsayi ne a al'umma annabi. Sai na ce to wannan ya yi magana ne da kai. Sai yanzu kuma ya ce to zai zo ya karanta a littafi. Yanzu kuma da ya zo Sai ce mana wai mafarki ne uwar muminai Aisha ce. Kenan yana nufin ma ba hadisi ba ne, duk da ya ta kiransa da hadisi, athari ne, saboda bai kai zuwa ga annabi ba. Sahabi ya ba da labari zuwa gawa wani sahabi, sahabin ya ba shi labari, shikenan. To wannan athari da ya kawo, wannan fahimtarsa ne, ya yi irin fahimtar da ya ga dama, ba za mu hana shi fahimtar abin da ya ga dama ba. Sannan akwai ishkal a abubuwan da ya faɗa masu yawan gasken gaske, Sarki Zaki. Ya kawo batun cewa lokacin da Imam Hassan alaihi salam ya so a binne shi kusa da annabi, mu 'yan shi'a mun ce uwar muminai Aisha ita ta hana, amma abin da ya tabbata shine Marwan ne da wasu sahabbai suka hana. Sarki Zaki, wannan abin da ya shine ake ce ba cinya ba kafar baya. Ya yarda ya ɗora laifi akan Marwan da wasu sahabbai. Yanzu dai masu laifi wadda suka hana jikan annabi a binne shi a wurin shine da Marwan da wasu sahabbai. Alhamdulillah. Ashe wasu sahabbai ba su ko sun kyauta ba su kyauta ba, tunda jikan annabi sun hana shi, waɗanda ba jikokin annabi ba, abokanan annabi, an bar su sun zauna. Sai wasu sahabbai da Marwan suka ce ba za a yi ba. Haka ya ce. Ba uwar muminai sahabiya ba, a'a, wasu sahabbai ne. A taƙaice dai ya kawar akan uwar muminai Aisha, amma ya tabbatar akan wasu sahabbai. Wala Allah inda ni dan shi'a ne nace wasu sahabbai ne suka yi, za a ce kaga yana so ya zagi sahabbai. Saboda ai mummuna abu ne. Kai da ba kowa ba, karan kaɗa miya, ka ce jikan annabi ba zai zauna a wurin ba. Duk wani wanda yake ba jikan annabi ba a wurin karan kaɗa miya ne, Sarki Zaki, bai isa ya ce jikan annabi ba zai zauna a wurin ba, kowaye shi. In dai ga waɗannan sahabban, kuma bayan sahabbai ahlul baiti, jikokin annabi, amma sai wani sahabi da abu a can wadda baya da gadon annabi sai ce ba za a binne jikan annabi ba. Ka taɓa jin wani irin wannan abin, Sarki Zaki? Yanzu misali kai kana da ɗan ƴarka, jikanka kenan, sai aka ce wai a'a, sai abokananka suka ce a'a, ba za a binne ɗan ƴarka kusa da kai ba. Wato har sun fi ka, sun fi jikanka kusanci da kai, har za su hana tsakanin a haɗa tsakanin kai da jikanka. Ala ayi halin, shi ya faɗa, in yana so ne ya kawar akan uwar muminai Aisha ya kuma ɗora ma wasu sahabbai, wannan shi ya ga dama. Amma ya sani yadda aka ce Marwan ne, a wasu ruwayun kuma an ce uwar muminai Aisha ce. Amma ajiye shi, muƙaddara wasu sahabbai ne suka yi, shikenan za su je su ga abin da suka yi na hana a binne jikan annabi kusa da annabi, wadda annabi ya ce su ɗin jini na ne, naman su nama na ne, jinin su jini na ne, tsokar su tsoka na ne, sai aka ce ba za a binne su kusa da annabi ba. Ala ayyi halin, ya yi magana akan cewa uwar mumine, Ummul muminina Aisha ta yi mafarkin rana ɗaya ya faɗi, ya ta sake wani mafarki har da ya zamo rana guda uku kenan. Ana nufin tafsiri kenan, ana tafsirin mafarki, ana nufin rana na farko manzo, na biyu Khalifa Abubakar, na uku Khalifa Umar. Wai ta yi mafarkin wannan. Ala ayi halin, har yanzu dai bai tabbatar mana da cewa ba su da bukatuwa da annabi ba. Har yanzu ya gagara tabbatar mana da cewa ba su da bukatuwa da annabi. Idan ba su da wata buƙata da annabi, me yasa za su je su roƙi matar annabi a ba su gidan annabi? Sannan fa su suka ce ba a gadon annabi, amma kuma sai suka ce an roƙi matar annabi, it means ta gaji wurin. Ala ayi halin, ba kes ɗin gado ba ne, amma a maganganunsa ya ɗebo abubuwa da dama wadda wallahi al'azim ba zai iya karewa ba har abada.
Amma ba matsala ba ce. Ya yi da'awar cewa mu 'yan Shi'a.
Ibrahim Adam Bai iya kare wannan magana da ya yi.
Wallahi ba zai iya ba. To yanzu abin da ya faɗa wancan satin ma, in ya kare ai mutane sun ji, da gangan na bar shi ya yi minti 13 yana magana, ya gagara karewa. In zai yi minti 30 ba zai iya karewa ba. Wannan ka rubuta, ai kai kanka saboda ka ji ba a kare abin ba ne yasa a ƙarshe kai mai tambaya, saboda kada ya tafi abin da ake kira lami. Ala ayyi halin, ya yi da'awar cewa wai mu a wurinmu kafi shine madadin Alkur'ani. Ina masa tahaddi, Sarki Zaki. Ka ji ko?
Na'am.
Ya kawo gun da muka ce kafi a wurinmu bi manzilatil Qur'an, matsayinsa ɗaya da Alƙur'ani. Idan ya kawo wannan abun, na yi alkawarin daga yau na zama ɗan Shi'a, ai na zama ɗan sunna, a sunnan na zama bawahabi, a wahabiyawan ni ɗalibinsa ne.
To in ya kawo wannan.
In ya kawo gun da muka ce mu kafi a wurinmu kaman ƙur'ani ne. Na san ba zai iya kawowa ba, amma na ce in ya kawo ga albishirin da na masa. Wa lam taf'alu walan taf'alu. Idan ba ka yi ba ko idan ba ku yi ba, to har abada ba za ku taɓa iya yi ba ne kuma. Ya ce a ba ma son Imam Hassan, domin ya yi magana akan cewa ba ma ziyaran Imam Hassan. Ya sake da cewa kuma ba ma zaman makokin Imam Hassan. Wallahil azim ba haka ba ne. Muna zaman makokin Imamul Hassan. A wurin zaman makokin Imamul Hassan ɗin ne na taɓa faɗa cewa wannan ya tabbatar da abin da ake faɗa a kanmu ƙarya ne. Na taɓa gaya ma wani abu, Sarki Zaki, kai shaida ne, masu bibiyan mu shaida ne, akan cewa da an tambaye ni ne, abin da yake tabbatacce a wurinmu shine muna zaman makokin dukkan waɗannan imaman, amma mun fi ɗaukan zaman makokin Imam Hassan sama da na sauran. Da tambaya na yi me yasa muka fi ɗaukan nasa, na ba da amsa a baya, amma da sai in ba shi amsa. Amma wannan da'awa da ya na cewa ba ma zaman makokin Imam Hassan ba haka ba ne. Ban so in ce masa ƙarya yayi, amma ba haka ba ne, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Sarki Zaki, ka yi googling a duniya, ka bi bincika ka gani ana zaman makokin, za ka gani ana yi da hotuna da bidiyo da waƙoƙin Imam Hassan.
Ka taba karatu kan haka?
In yana so ma ni zan kawo masa fa, kamar yadda na yi alkawarin zan kawo sun halasta gunda suka halasta tawassuli da jinin kaza, kuma na kawo. To insha Allah wannan ma zan iya kawo masa don ya san cewa abin da yake da'awan, yake tsammani, yake ganin, wallahi ba haka ba ne. A ƙarshe ya tambaye ni, Sarki Zaki, ko in ce na kusa da na ƙarshe, ya tambaye ni cewa da Imam Hassan imaminmu, alhamdulillah, Allah na gode ma. Na gode ma Allah, na gode ma shi Malam Ibrahim Adam Baba. Ko Adam Ibrahim Baba. Na gode masa, Allah ya saka masa da alheri da yake jingina Imam Hassan zuwa gare ni, imaminmu. Alhamdulillah. To imaminmu da kake cewa ya so a bisa shi, wato ya so a binne shi, shin shi ma da ya so a binne shi a wurin ya yi ne don ya samu wata daraja ko ɗaukaka ko wata falala? Sai in ce ma eh.
Yayi ne don ya samu wani
Dama yana da falalan da darajan da ɗaukakan, ƙari yake so. Ai Hausawa sun ce kogi bata ƙiyayyafi ba. Imam Ali yana da matsayi da daraja da ɗaukaka, amma sai ya ƙara, wai Hausawa sun ce in kana da kyau ka ƙara da wanka, sai ya ƙara da auren Sayyida Fatima. Sai zamo kafin ya aure ta dama yana da matsayinsa da darajarsa. To yanzu kuma ya ƙara, saboda haka Imam Hassan ya so ya ƙara ne. Sai magana da ya yi na ƙarshe cewa wurin na uku ɗin yanzu an ajiye ma Annabi Isa ne.
Da Allah ya gaya mana me hikimar da Khalifa Abubakar da Umar suka shiga tsakanin annabawa biyu. Ya zamo bayan an binne manzo sai aka binne su, kuma daga baya za a binne Annabi Isa. Me hikima? Yanzu fa kaman ya ƙara ne ma kwaɓar ruwa. Ya nuna mun ma suna neman ai daraja suke neman haka ne. Ga Annabi Muhammadu a farko, ga Annabi Isa a ƙarshe. Duk da haka, inda gaske abin da yake faɗan Annabi Isa daga baya an zo an binne shi a wurin, duk da haka ba wani daraja da za su samu duk da suna tsakanin annabawa biyu. Wannan ababin mun kaddara abin da ya faɗa hakan ne in mun sallama jadalan. To duk da haka kuma ba su da wani bukatuwa. Sarki Zaki. Wallahi al'azim babu musulmin da bai da bukatuwa da manzan Allah hayyan wa mayitan. Annabin yana raye da yana mace. Manzan Allah idan ka ziyarce shi za ka samu lada ko ba za ka samu ba?
Za ka samu lada.
To idan ka samu lada ya taimake ka ko bai taimake ka ba?
Ya taimake ni mana.
To idan ya taimake ka yanzu yana raye ne ko yana halin wafati?
Yana wafati.
To ashe yana wafatinsa zai taimako. Musamman ga wanda yake taimako. Wallahi ina roƙon Allah duk wanda ya ce bai son taimakon annabi a yanzu tunda ya yi wafati, Allah kada ka bashi. Kawai shine ne abin da zan ce ni. Wannan shine Sarki Zaki.
Na'am.
Ina ga kaman ya ja lokacin mu ko?
Eh, Allah callers callers ku ya haƙuri. Kwanan nan karatu kamar lumman mu nan yana muna so ya zama unique ne.
Eh, haka ya kamata. Sarki Zaki, wasu ba sa iya sauraron program da yawa.
Na'am. Na'am.
Saboda in yayi yawa awannin wasu ba su iya saurara, sai dai su jima farko da tsakiya ba su jin ƙarshe.
Na ga dai jama'a na ta kira, wallahi ko diga har na ajiye shi ma. Na ga yana ta kira, yasa don Allah ku yi haƙuri. Malam Muhammad wani baka ga sunan shi, gashi nan ma yanzu haka ba yana kan layi. Yasa don Allah ka yi haƙuri. Karatu.
To Sarki Zaki, a gurguje za mu tsaya a nan.
Na'am. Masha Allah.
Amma kafin mu tsaya a nan Sarki Zaki, ina kira ga dukkanin musulmi. 'Yan Tijjaniya ne, 'yan Ƙadiriya ne, 'yan Shi'a ne, 'yan Izala ne, Salafiya ne, Ƙur'aniyun ne, 'yan baruwanmu ne, mu yi aiki da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, a'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada ƙiyayya da wani ya sa ku gagara yin adalci, ku yi adalci shi yafi kusa da tsoron Allah. Sarki Zaki, ka ba da dama ma kowane ɓangare yana karatu a nan.
Allah ya saka.
Na san irin zafin da kake ji ba ta ɓangare ɗaya ba.
Na'am.
Na san kafin wannan zafin da yanzu wasu suke fitowa suke zagin ka ko cin mutuncin ka, kafin su maka ta ɓangaren ka na 'yan Tijjaniya wasu suka fara maka. Saboda suna ganin ya za ka yi ka kawo mutumin da zai zo ya zagi Shehu Ibrahim. Sun gagara gano cewa zagin Shehu Ibrahim in ma ba a yi a shafinka ba za a je wani wuri a yi. To idan aka yi a shafinka kuwa kana da daman ka gayyato wani ya zo ya tabbatar ko ya tabbatar da abin da aka faɗa ko ya kore. To waɗanda ka fara samun matsala da su su ne 'yan Tijjaniya na sani. Saboda ɗaya daga ciki ma ya taɓa mun magana, ba kai ka gaya mun ba.
Okay.
Ya ce mun ai Sarki Zaki kawai yana barin kaza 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 kaza. Ka fahimta?
Okay.
Ka samu matsala da 'yan Shi'a, Sarki Zaki.
Na'am.
Akwai 'yan Shi'a da suke ganin kana danne su, abin da ya dace ka yi ba shi ba ne, ka fi ƙarfafa ɓangaren wane wane, kana ba shi priority.
Na'am. Na'am.
Ka samu matsala da ɓangaren 'yan musamman 'yan Ashabul Kahfi.
Na'am, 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 haka ne.
Yanzu kuma kana samun matsala da ɓangaren masu cewa su 'yan ahli sunna ne. Sarki Zaki, ɗazu na saurari wani jawabi. Har yau har gobe ana kushe Shi'a a wannan shafin naka, amma raina bai taɓa ɓaci ba. Ka san me yasa?
Sosai, na'am.
Saboda duk in aka faɗa abu a kanmu, za ka ba mu dama mu kare kanmu. In mun iya mun kare kanmu, al'umma suna ji. In mun gagara kare kanmu, al'umma suna ji, shikenan.
Gaskiya ne. Wallahi gaskiya ne. Na'am.
To Sarki Zaki, a yi adalci. Tunda kowane ɓangare ana ba shi dama yana gabatar da karatunsa, to a yi adalci. Sarki Zaki tun farko bai ce wa mutane shi ɗan Shi'a ba ne. Tun farko bai ce wa mutane shi ɗan Izala ba ne. Tun farko bai ce wa mutane shi ɗan Ashabul Kahfi ba ne.
Na'am.
Ya ce shi ɗan Tijjaniya ne. Amma ɗan Tijjaniyan da zai iya ba ma ɗan Izala dama ya yi karatu, ya ba ma ɗan Shi'a dama ya yi karatu, ya ba ma Salafi dama ya yi karatu, ya ba ma Batijjane ɗan uwansa ya yi karatu. Sarki Zaki, ba wai kai ba, wallahi inda zan gaya ma alaƙa ta hatta da wasu daga cikin salafawa masu insafi, wallahi za ka yi mamaki.
A sosai, a shai na ka manta na ga wani, amma sirrin ne. Ai na ga wani.
Yawo.
Kuma wallahi ko malamin salafiya wallahi.
Yawo. Sosai.
Kuma da bakin sa nuna mini kai aminin sa, bai ce aboki, wai aminin sa ne.
Sosai. Sosai.
Wallahi na ga haka.
Sosai.
Na'am.
So Sarki Zaki, ni yanzu gaya mun yadda zan yanke 'yan salafiya. Ni ina cikin su, 'yan uwa da dangi da kowa salafi ne. Gaya mun yadda zan ki 'yan ɗariƙa, abokanai da kowa 'yan ɗariƙa ne.
Na'am.
Waye zan yi? Shi'a kuma ina cikinta. Saboda haka ina kira a ji tsoron Allah. Wallahi tallahi, yaɗa farfaganda akan mutum wallahi bai sa ya ci baya. Musamman idan har ka yaɗa abin da yake ƙarya ne, wallahi ba zai ci baya ba.
Wallahi Yasa ko a
Ci gaba zai yi. Hausawa suna ce wai hasada ga mai rabo taki ne. To wannan shine, Sarki Zaki, ina kira su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Ba wadda aka taɓa hana shi yin program a shafin.
Allah
Babu. Allah ya taimake mu, Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu daman bi, ka nuna mana ƙarya ka ba mu daman guje mata, Allah ka ba mu damina mai albarka, Allah ka kawo lafiya da zama lafiya a ƙasarmu da ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Wannan shafi ta Sarki Zaki, Allah ka ƙara mata ɗaukaka, Allah ka ƙara mata ci gaba, Allah ya ƙara mata masoya, tunda yanzu shafi ce wacce ita ce kawai muke ganin take iya ba ma sauran ɓangarorin da ma ba tare da su suke ba, take ba su dama suke gabatar da abin da suke yi ba tsangwama, ba tare da wani matsala ba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mun gode Allah.